Fa turkashi. A karan farko dai ƙasar Amurka ta yi Allah wadai kan batun harin da 'yan ta'adda suka kai a birnin Yamai a cikin makonnin da suka gabata. A yanzu haka dai ma iya cewa a takaicen takaicewa dai ƙasar Amurka ta nuna wa Jamhuriyar Nijar da gwamnatin Jamhuriyar Nijar soyayya, inda ta fito ta yi Allah wadai da harin da aka kai a birnin Niamey karo na farko kuma a hukumance kenan. Hakan ta fito ne a cikin wata sanarwa da ofishin jakadancinta na Nijar ya fitar, kamar yadda labarai ke iske mu a halin yanzu, kamar yadda za ku ji. Haka zalika daga Najeriya ma dai akwai wasu batutuwa da suke ɓalla, inda Najeriya take zargin ƙasar Rasha da yi wa matasan Najeriya zagon ƙasa bayan kisan wani matashi da ya shiga aikin soja a Rasha. Gwamnatin Rasha ta musanta zargin Najeriya na cewar Rasha na ɗaukar matasa aikin soja domin taya su yaƙi da Ukraine. Ƙasar Rashan dai ta musanta wannan zargi da Najeriya ke yi a kan gwamnatin Rashan, kamar yadda za ku ji takaitaccen labaran da muka tanadar muku a daidai wannan lokaci a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar mu TV. Don nan zan ce a yi sauraro lafiya.
Akwai wani karin magana na Bahaushe da ke cewa sai kana cikin matsala ne za ka iya gane mai son ka, ba wai kana cikin jin daɗi da annashuwa ba. A taƙaice dai haka za a iya kwatanta abin da ƙasar Amurka ta nuna ma ƙasar Nijar a baya-bayan nan. Saboda biyo bayan mummunan harin da 'yan ta'adda suka kai ma filin jirgin saman Yamai a ranar 29 ga watan Janairun da ya gabata. Ƙasar ta Amurka ita ce ƙasa ta farko daga cikin ƙasashen yammacin duniya da ta fito fili ƙarara ta yi Allah wadai da abin da ya faru, sannan kuma ta nuna goyon bayanta ga ƙasar ta Nijar da magabatanta. Ƙasar ta Amurka dai ta tabbatar da hakan ne a cikin wata sanarwa da ofishin jakadancinta da ke Yamai ya fitar a hukumance, inda ta ce ba za ta taɓa yarda ba da irin wannan mummunan aiki wanda ba shakka na iya yin illa tare da kawo cikas ga duk wasu ayyukan samar da zama lafiya da ci gaba ko kuma ƙoƙarin da ƙasar ta Nijar da aminan arzikinta ke yi don sama ma ƙasar da al'ummarta kyakkyawan makoma. Abin lura a nan shine ƙasar ta Amurka ta nuna ma ƙasar ta Nijar da al'ummar ta so da ƙauna, sannan ta yi watsi da al'amarin ta'addanci da tsatsauran ra'ayi kowaɗanne iri ne. Hakan na nuna cewa ƙasar ta Amurka ba ta tare da masu ɗaure ma ta'addanci gindi kamar su Faransa da sauran 'yan koranta da ke nan cikin gida Nijar ko kuma wasu ƙasashen yammacin Afirka. Kenan wannan mataki da Amurka ta ɗauka abin a yaba ne, musamman ganin cewa karo na farko kenan da wata ƙasa ta yammacin duniya ta fito fili a hukumance ta nuna matsayinta game da harin na ranar 29 ga watan Janairun da ya gabata. Kenan matsayin na Amurka abin alfahari ne, ganin irin muhimmancin da aka lura cewa tana ba yankin Sahel a baya-bayan nan. Domin nan ba da daɗewa ba wani babban jami'in ma'aikatar harkokin wajen Amurka ya zo a cikin yankin na Sahel, wanda hakan wani babban sauyi ne a cikin hulɗa da Amurka ke yi da yankin na Sahel. Shi kanshi shugaban ƙasar ta Amurka Donald Trump, wanda a can farko na nuna halin ko in kula, bai damu da shiga harkokin cikin gidan ƙasashe mambobin ƙungiyar IOS ba, ya fara maido hankalinsa, ya fara yin watsi da abokan tafiyarsa Turawa domin kullawa da ƙasashen yankin Sahel mambobin ƙungiyar IOS, waɗanda tun tashin farko sun fito ƙarara sun nuna aniyarsu ta ƙulla hulɗa ta girma da arziki da duk wani mai buƙatar yin haka ba tare da wani matsi ko takurawa ba.
Mutuwar wasu matasa uku 'yan Najeriya da suka gamu da ajalinsu a fagen yaƙi a ƙasar Rasha ne ya taso da wannan batu na zargin Rashan tana yaudarar 'yan Najeriya da sunan sama musu ayyukan yi, inda sukan bige da tsintar kansu a fagen fama suna taya Rasha yaƙin da take yi da Ukraine. Bayanai sun nuna cewa a lulluɓe ana yi wa matasan alkawari na ba su tsabar kuɗi har dala 13,000 tare da ma samun albashi na akalla dala 3,500 a kowane wata ko ma fiye da haka. Ibrahim Adam shine ɗan uwan Anas Adam, ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da ya mutu a fagen fama a ƙasar Rasha.
Ya tafi ne akan niyyar business zai yi, kuma da ya je duk ga abin da aka ɗora shi a kai.
To amma yanzu wani hali kuke ciki kenan?
Ba bacci, musamman matarsa ita ce yanzu uwa wajen uwa uba ma za a ce game da al'amarin, tunda mahaifiyarmu ita ma kwananta 7 da rasuwa.
To mu ma aka samu mana wannan labarin shi ma ya rasu.
Akwai wanda ya tuntuɓe ku ko daga ofishin jakadancin ƙasar Rasha ko nan ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen wajen Najeriya akan wannan lamari?
Ba wanda ya tuntuɓe mu har yanzu, ana cikin abin na ta jira.
To sai dai a karan farko bayan bullar waɗannan bayanai, gwamnatin ƙasar Rashan ta musanta wannan batu. Ambasada Andrei Poyaselev shine jakadan ƙasar Rasha a Najeriya.
There is no government supported program to recruit Nigerians.
Ya ce babu wani shiri na gwamnati da yake goyon bayan ɗaukan 'yan Najeriya aikin soja domin su yi wa Rasha yaƙi da take yi da Ukraine. Mun sha bayyana wannan a shafukanmu na yanar gizo da na sada zumunta. Idan har akwai wasu haramtattun ƙungiyoyi ko mutane da ke karya doka suke ɗaukan 'yan Najeriya don su shiga yaƙi, wannan ba aiki ne na gwamnatin ƙasar Rasha ba. Duk wanda yake da wannan bayani ya aiko mana, za mu tura wa hukumomi a Rasha domin su bincika.
They could investigate that cases.
Har zuwa wannan lokaci dai babu wata tuntuɓa ta kai tsaye da gwamnatin Rashan ta yi ga 'yan uwan 'yan Najeriya da suka mutu a fagen fama, balle a yi batun biyan su diyya. Wannan ya sanya tuntuɓe ma'aikatar kula da harkokin ƙasashen wajen Najeriya ko tana sane da abin da ke faruwa da matakan da take ɗauka, musamman batun biyan diyya da ma gawarwakin 'yan Najeriya da suka mutu a fagen fama a Rashan. Malam Alkasim Abdulkadir shine mai taimakawa na musamman ga ministan kula da harkokin ƙasashen wajen Najeriya.
So in ba an kawo petition ba ne, sun rubuto ministry ba ne through their lawyer or something, ba abin da ita ministry za ta iya yi, because the ministry cannot operate based on speculation, jita-jita. Dole sai sun rubuto su ce ai ga abin da ya faru, an conscripting ɗin su, waye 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 waye. Sai ministry ta yi amfani da wannan daman da wannan takardan ta kira ambassador ɗin ya zo, sai a bashi letter of protest, yanda ake kenan.
A halin da ake ciki, ɗaya daga cikin 'yan Najeriya da ke aikin soja a Rashan, wanda shine ya sanar da bayanin mutuwar 'yan uwan nasa, an bar jin ɗuriyarsa tun daga lokacin da ya fara magana, abin da ya haifar da wani sabon zargi shin wani hali yake ciki. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To Allah shi kyauta, Allah ya sa mu dace. Al'amarin nan dai al'amari ne da ka iya cewa gwamnatin Najeriya ce ta gaza, gwamnatin Najeriya ce ta ba da damar matasa su ta cincirindo zuwa ƙasashen ƙetare domin yin ayyuka, ayyukan da za su jawo ma a kashe su, su rasa rayukansu a wani ɓangaren, kamar yadda a yanzu haka ƙasashen Rashan suke ɗiban matasan Najeriya aikin soja, kamar yadda rahotanni suke fita cewar matasa a ƙasar Rashan sun samu aikin soji wanda halastaccen 'yan Najeriya ne. Idan da aiki a Najeriya, idan gwamnati ta kula da al'ummarta, idan gwamnati ta ba wa al'ummarta aikin yi, idan gwamnati ta kula da dukkan motsi da kuma shige da ficen al'ummarta, to ta yaya haka za ta faru a ce ɗan Najeriya na zuwa ƙasar Rasha domin yin aikin soja, duba ga irin balahira da kuma arangama da take ƙasar Rashan da kuma Ukraine ɗin? Amma a yanzu haka 'yan Najeriya sun kwammace su fita ƙasashe domin yin irin wannan gagarumin aiki, amma dai a ƙarshe hakan ta jawo rasa rayuka, wanda gwamnatin Najeriya abin tur abar Allah wadai take zargin ƙasar Rasha. Ta fara zargin kanta kafin ta zargi gwamnatin Rashan, domin ba wanda aka yi wa dole, kuɗaɗe aka zuba wa kowa maƙudai, wanda aka kuɗaita wa dukkan wani matashi kuɗaɗen da zai samu idan ya je ƙasar Rashan yin aikin sojin. Don haka dole ba yadda mutum ya iya sai ya tafi. A don haka muke kira ga hukumomin Najeriya da su tashi tsaye domin gyara wa al'ummar ƙasa ɓangarori na samun aikin yi, ɓangarorin tsaro, ɓangarori na lafiya da kuma ɓangarori na ilimi da dukkan wasu ɓangarori da za su jamto ƙasa ta ci gaba. To a tashi tsaye domin dubawa a gani, babu inda mutum ba zai tafi ba domin neman ɗan abin da zai kashe domin ya rufa kansa asiri.
Zama babu ɗan abin kashewa, zama babu ci babu sha, hakan zai iya silar rasa rayuka a dukkan wani ɓangarori a faɗin Najeriya. Hakan ta sa al'umma ke tayi tsaye domin ficewa daga Najeriya. Kamar yadda kuka ji rahotanni dai, a Jamhuriyar Nijar a karon farko ƙasar Amurka ta yi Allah wadai da wannan hari da ƙasar Niamey da aka samu a birnin Niamey, wanda wannan wani al'amari ne da ma iya cewa dai a lura a gane, domin ƙasashen Turawa ba za su taɓa son ƙasar Jamhuriyar Nijar ba da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Dole akwai wani abu a ƙasa. A don haka a yi taka tsantsan, kar a saki jiki domin ganin an cimma gaci. Ya kamata ƙara ta yi tsaye, a ƙara zaƙe damtse don ganin irin afkuwar wannan baƙin al'amari da ya faru a birnin Niamey bai ƙara faruwa ba. Muna roƙo Allah ya cire dukkan wani makirci da makirai ke shiryawa a Jamhuriyar Nijar, ya kuma kawo mana ƙarshen dukkan wata badakala da kuma hali na ƙaƙa na kayi a ƙasashen Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, da wannan za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.